ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Juma'a, babbar rana wacce ta daidai da 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce kuma daidai da ranar 7 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan a cikin Suratul Nisa'i. Insha Allah a yau muna za mu tashi aya ta 23, wato kan na 24 kenan. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hurrimat alaikum al-muhsanat ay zawat azwaj. Allah ya ce mun haramta muku mataye da kandoku a tare da ku, wato minan nisa'i, daga mataye, kada ku aure su tun gabanin ya zama sun rabu da mazajensu. Hara'ira muslimatin kunna aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan mataye aka ce kada ku aure su ma dama suna da aure, ba su rabu da mazajensu ba, ƴaƴaye ne su da ko bayi ne ba. In dai suna da aure, ba kuma zuwa aka yi aka kamo su a lokacin da suke da auren aka yi yaƙi aka kamo su ba, to ba za ku aure su. Allah ya haramta haka. Na'am.
كتاب الله عليكم.
Illa ma malakat aymanukum, ba ce sai abin da hannunku ya mallaka, ma'ana min al-ima'i, na daga bayan ku bisabai aka yi yaƙi aka ribace su, to a nan kwa iya takar su, kuma ko da suna da mazaje a garin da aka yi yaƙi. A tun da an yaƙi a ribace su, sun zama ribatattu, khalas, wannan auren babu shi. Amma kuma ba za ka take ta ba har sai ta yi istibrai, sai ta yi a jini, ta yi jini guda biyu, shi kenan sai a take. Dan shi ne halaccin takarta, saboda ita baiwa ce, amma ga ya shi ne jini guda uku. Na'am.
كتاب الله عليكم.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ambata wannan a gare ku.
وأحل لكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku abin da ya zama wato wani waɗannan mataye da muka faɗa muku a baya. Duk matayen da muka faɗa, an haramta muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To in banda su, wani su, to duk wa ya su. An tabtagu bi amwalikum, wato ku nemi waɗannan mataye da dukiyoyinku, wato ku ba da sadaki ko kuma da bil mulki, yani da dukiyar ku zo ku siye su a kasuwa, ku yi sadaka da su. Musulina mutazawwijina gairu musafihin, ma'ana ku yi zamantakewa na aure tare da su, amma kada ya zama kun aikata zina da su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala dan ko da bai wace kada aikata zina da ita, sai dai a yi niyya ta cewa auren ta ta zama an yi sadaka da ita, shi kenan. Na'am. Fa mastamta'tum tamatta'tum, abin da kuka ji daɗi bihi da shi, min hunna, daga gare su, su waɗannan matan da aka faɗa da suka halatta ku aure su, wato kuka take su, kuka yi jima'i da su, to ba hunna.
Fariidatan, abin da kuka yanka cewa za ku ba su.
Na'am.
Wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fima taradaitum bihi, cikin abin da kuka yarjejeniya da shi, antum wa hum, da ku da su mata ya min ba'd al-farida, bayan da abin da kuka yanka kuka ce za mu ba ku kaza, min qabli hada sai ka ce a wani sauran maka mun yafe maka kaza shi ne ai hakkin ta ka ce ta yafe maka shi aw ba ko ta ce na yafe maka rabi amma kawo rabi, ko na yafe maka biyu bisa uku, wannan da hakkin. Aw ziyaratun alayya, ko kuma kai din an ga ji daɗin zaman sai ka ce wance daga 100,000 da nace zan baki sadaki ya koma 200,000. Kaga ya ji daɗin zaman ke ko ya ko duk wannan kuna ba shi dama, amma ta ce ta hau maka saboda tana ganin yanayinka, in ma kai kuma ka ce ko ta ce maka ta sayan maka da wani abu, kai kuma ko ka ce a'a, na ma yi ƙari a kan wannan abin da na yanka, amma ba za ka yi rai a kansa sai dai ita ta baka na
إن الله كان عليما حكيما.
Hakika Ubangiji ya kasance masani ne da halittarsa kuma gwani ne ciki da shi a cikin abin da yake tsara a gare su.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Wanda duk bai samu dama ba, ji Allah, an yanki al-musanati al-harai, wato ya auri mataye waɗanda suke katangaggu amma ƴaƴaye. Al-mu'minat, kaga wannan sharadi.
نعم.
Al-mu'minat, su zama mu'minai. Fa ma malakat aymanukum. To shi kenan, tunda bai da hali da zai auri ya cikakkiya mu'mina, to sai ya zama abin da damshinsa ta mallaka, bi ma'ana ya je ya auri baiwa yanzu da zai aura min fata ya tukumul mu'minat, daga kuyangunku waɗanda suke mu'minai. Saboda haka a nan yadda aka ce min fata ya tukumul mu'minat, kyau kuma aka ce an yanki al-musanat al-mu'minat, to kaga kafara ba ta ciki ke duk rashin ka. Kuma ko da ta baka dama nan baka samu damar da za ka auri ya cikakkiya ba saboda ba ka da wani. Za ka ce ka koma ko bayan ka zo ka samu wata ka aura mace. Amma nan za ka ce ta ma sai dai mumina. Amma da baibayi da cewa sai mumin. Wacce ba mumina ba dai kafira ce ba za a bai. Kuma malamai sun shakka sharaɗi guda uku gabanin mutum ya tsallake ya cikakkiya ije ya auri wacce take baiwa, sun sha sharaɗi. Na farko, bai samu damar da zai auri ya cikakkiya ba. Kada ka zo ka ki sai da abin da zai ba da sadaki. Balle ya zama ba ma ta sadaki ne ke ba, ta ne shi yake ko dole ya zama bai da abin da zai auri ya cikakkiya. Sannan na biyu, wannan baiwar ko kuyangar da zai aura idan ta zama mumina ce. Lazim ta zama mumina, kada ta zama kafira. Sannan na uku, ya ji tsoron aikata zina, amma da a ce ba shi da dukiyar da zai aure ya cikakkiya, kuma ya aminta da kansa cewa ba zai iya zuwa ya aikata zina ba, ba khalas sai ya fara ma sai san da Allah ya hore masa. Amma in yana jin tsoron zai je ya aikata zina, ya aika mutum ya saba Allah, wanda ya yi auren da yake na kaskanci, da dai mutum ya auri baiwa, ai kaga a kaskanci yake. In ta haifa ɗa naka ne baiwa, wannan ɗan in ta haifa naka ne, ba naka ba ne ba. Ai na yanzu ma misalin a ce ba Allah nan yana da baiwa ta sace. Wani bai da halin da zai auri ya cikakkiya. Saboda haka yawan cewa ne, na'am, ina son baiwa gunka da Allah ka aura min ita. Yace to, zo a ɗaura aure, aka ɗaura aure aka ba da sadaki, ya ɗauke ta ya tafi. In ƴaƴan Wanda su zama bayan da ya je ya aikata zina, wanda ‘ya'yan nasa su zama bayi da ya je ya aikata zina. Munin zina ya isa. Allah ya tsare. Barka manzon Allah.
والله أعلم بإيمانكم.
Allah su wannan aka mamala ya ce barka ku bi zahiri, sai ku wadata da zahirin abin da ya zo. Wa qalu sara'ir, abin da yake koyayye ne wakilta shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah subhanahu wa ta'ala shi san dalilin da ya sa ya fifita yar akan wa bai ya san haka. Kuma a har ila yau a wannan wato kamar malamai suna cewa ana samun ma ai ita baiwar kuyangar ya zama baiwar ta zama ta bi wacce take tashi cikakkiya mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kasancewar wannan ya ce waccan baiwa ce ba shi ne kasancewar kuma wai ita yar ta fi baiwar imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma samun nutsuwa ne ga al'umma da halaccin auren kuyangi. Samun nutsuwa ne saboda Allah ya ce a yi in ba dama a wancan ba kaskanci ba, kaskanci ba, ba hukumin ba ne.
والله أعلم بإيمانكم.
Allah shi ne masani da imanin ku dangane da wannan abu.
بعضكم من بعض.
Sashin ku yana daga shashi, ai antum wa hunna sawa'u din, da ku ƴaƴaye da su bayi daidai kuke a addini, ba ku da bambanci a addini, daidai kuke a addini. Saboda haka kada a rinka kyamar aurensu. Isa Allah ya kawo wannan shari'a. Bai
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ku aure su da izinin ahalin su, wato shugabannin su kenan. Sannan ku ba su wato sadakin su da abin sani ba tare da taurin bashi ba. Kar a riƙa ba su da taurin bashi, kuma kar a zama ana tauye abin da za a ba su akan cewa bayan ne su, bayan an faɗi cewa ga abin da za a ba su, eh to kada a yi musu haka. Muhsanatu kuma su zama kamammu ne su, ba masu barna ba ne, bi ma'ana ba masu bayyana zina ba ne wannan bayi. Wala muttakhizati akhdan, kuma ya zama an yi bincike an gane cewa ba masu rukun wani aboki ne a ɓoye a je a aikata zina da shi ba. Wannan binciken zai zama an tabbatar. Ai bayan ko ka ce za ka aura sai ka wannan. Haka sai an yi wannan saboda yanayi na zamani. Saboda yanayi na zamani. Allah ya kiyaye. Barkar manzon Allah. Allah ya shirya mu ya shirya zuri'a. Barkar manzon Allah. Saboda yanzu abubuwa da dama ga su nan na zamani. Idan da ana cewa budurwa wacce aka take ta so ɗaya, mijinta in ya zo ya take ta zai iya gane cewa ba budurwa ba ce ita, an taɓa takarta. Yanzu an wuce wannan wurin, an wuce wannan layi. Harkar likitanci ta zo ta wuce, an wuce tuni. In sau 100 za ta je ta lalata, za a iya ɗinke ta ta koma rub. Za a iya ɗinke ta ta koma rub. Saboda ci gaban mai haƙa rijiya, ci gaban tafiya wuta. Da ya hukuncin su likitan mai yin wannan abu? Ya ɗaure gindin mai zina, ya ba da gudunmawa, ya ba da kuzara, ya yi musharaka wurin aikata zina. Inda duk wacce take ta jefa kanta a cikin wannan abu, ai ba ma tsoronta mijin da za ta aura. Wannan abin ya fi tasiri musamman a ƙasashen Larabawa, don da wahala ka ga mutum ya auri yarinya ya gane cewa ba budurwa ce ta ba, da wahala ki bata taro, da wahala ba sai ya kashe ta ba, saboda wahalar da ya sha gabanin ya aure. Shekara nawa ya kai yana tara kuɗi gabanin ya yi aure? Wani irin aiki ne na wahala ne ba kuma ya zo ta haice shi. To shi sa a galabiya kake ganin in sun tsinci kansu a wannan yanayin, to sai su je wurin likita Duk yadda zai kashe siya ne shi ma duk abin da zai maka. Allah kiyaye. Na.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Idan ya zama an aure su, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da albasha suka aikata zina, fa alaihinna nisfu ma ala al-muhsanat. To rabin abin da yake kan katangagun ƴaƴaye mata su ne al'abkari idza zani, rabin abin da ake musu na hukunci, to sai a yi wasu waɗannan waɗannan bayi bi ma'ana ai kaga a mace ya in ta aure kuma sai ta jarabtu da zina, ta je ta aikata zina, kuma kamar yadda muka faɗa a karatun mu aka kama ta da shaidu suka tabbatar ta yi, fa khalas, me hukuncin ta? A jefe ta. To amma ita baiwa an kama ta ta yi auren kuma ta aikata zina, to idan abin da ake wa ya ita ba za a yi mata wannan abin cikakke ba, sai a yi mata nisbi, rabi kenan. To akwai wani abu rabin kisa ne? Eh, babu shi, babu rabin kisa. To sai a dawo ƙasa, sai a ga wani hukunci ake yi wa budurwa ta zina, shi ne bulala 100. To sai a yi mata bulala 100, hukuncin ta ya dawo na budurwa, kuma a na budurwan ma rabi za a yi mata, saboda ba ya ce ita cikakkiya. Minan azabi, na daga wannan haddi da za a yi mata, sai a yi mata haddi bulala ɗaya bayan ɗaya har bulala guda 50, sannan a je a rufe ta, a tsare ta tsawon rabin shekara. Haka shi ma bawa in yayi yana da aure, ba za a kashe shi, bulala a yi masa guda 50, kuma sai a je a tsare shi kamar yadda malamai suka ce. Na'am.
ذلك لمن خشي العنة منكم.
Zalika, wannan aiki gawul mamlukati inda aka kauli, wato auren wayannan ababen mallaka bayi yayin da mutum ya rasa halin da zai auri ya cikakkiya, liman khashiya la'anata, ga wanda ya ji tsoron wato aikata zina ne. Wanda ya ji tsoron aikata zina, an gane ko? Wanda ya ji tsoron aikata zina shine muka faɗi sharaɗi guda uku gabanin a aure ita a bai minkum, daga cikin, bi khilafi man la yakhafu, sabanin wanda baya tsoron aikata zina, min al-a'rari, na daga ƴaƴaye suka ku, to fala yulahu nikahuha, shi din baya halatta ya aure ta. Wa kaza man istata qawlu fataha hurra, haka na wanda ya samu daman ya auri ƴaƴan, to ba zai auri wacce take baiwa ba a wurin Imam Shafi. Fa nan ma da ya ce wa kharaja bi qawli fatayatukum al-mu'minat al-kafira, da Allah ya ce ku aura daga wato kuyankun wayanda suke mu'minai, to kaga an cire kafirai. Baya halatta ka auri wacce take baiwa ko kuyanga wacce take kafira, amma sharadi amma da baiwa sai dai mu'mina. Na'am.
وأن تصبروا خير لكم.
Wa tasbiru an nikahil mamlukat, ya haƙuri an nikahil mamlukat, wato gabanin auren wato waɗanda suke bayi ne ababen mallaka, khairun lakum, shi ya fa alkhairi a gare ku, li Allah ya siru alwaladu raqiqan. Kaga abin da na faɗa a baya, saboda kada ɗan ke zama bawa. Kana nan da ƴaƴan ta haifo masu, kana jin daɗi, kana ganin su, kana farin ciki, sai wanda ke so a kama ƴaƴan nan zai siyar da su, ya shafa ya ji ba shi da kuɗi, shi kenan sai a je a kai masa ƙarfin su abin da ya ga dama da su. Wallahu
والله غفور رحيم.
Ubangiji mai gafara ne, mai tausaya mai gafara ne, rahimu, mai jin kai ne, mai tausaya da zalika, a cikin yalwatawa a cikin wannan al'amari.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Ubangiji yana nufin wato ya bayyana muku shari'o'in addini kuma da maslahohi na cikin al'amuran da kuke gabatarwa a yau da gobe. Sannan ya shirya da ku hanyoyi nawa alladina min qablikum, waɗannan da suka zo gabanin ku na daga annabawa, wurin Wannan hanyoyin nasu. Na'am.
ويتوب عليكم.
Ubangiji yana karɓar tuba a gare ku. Na'am.
والله عليم حكيم.
Idan kuka dawo ga barin sabo wanda kuke a kanta kuna aikata shi, kuka dawo kuna biyayya ga Allah, to shi ne ba a ruwan Allah sai ya karɓi ibada, ya karɓi tuba. Allah ya gafara da ke jin kai, Allah ya gafarta.
والله عليم حكيم.
Ubangiji alimu masani ne da ku, hakimun kuma wani ne shi cikin abin da yake tsarawa a gare ku. Ko a nan mun ji maganganu a kan bayi, bayi, bayi. Shin akwai bayi yanzu? Akwai bayi yanzu? Korewa ba za ta tabbata ba. Kawai ka ce ba la. Korewa ba za ta tabbata. Saboda me? A musulunci ne ya haramta bayi, bayi? Ba musulunci ba. Shi haramtawa. Ga shi kuma abubuwan da muka faɗa a cikin Alƙur'ani. Turawan mulkin mallaka su suka hana. Idan tun da ba musulunci ne ya hana ba, kaga kenan duk wanda yake bawa ne a tun wannan lokacin, to ba duk wanda ya haifa, malamai sun ce a bawa ne. A bawa ne. Haka nan yanzu idan mutum ya je Sokoto ya iya samun su kenan. Yana iya yiwa in ka je Sokoto yanzu, abin da ya kusanci Sokoto, irin Sokoto, Kebbi, Zamfara, ba ka iya samu, musamman a masarautunsu. Sai a iya samu. Saboda haka suna nan, in dai suna nan ɗin iyayen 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 su bayi ne. Shi ke sai dai iyayen nasu, iyayen gidan nasu sun ƴanta su. Amma har suna nan a wayannan bayin, to bayin da ya yi. Saboda ba Allah ne ya haramta ba, Annabi Muhammad ne ya haramta ba. Bature ne ya haramta. Bature ko ba shi ya sauka mana da Alƙur'ani. Ba shi ya sauka mana da Alƙur'ani. Na'am. To, malam ya ce kamar na gidan sarki ba, to asalin bayin da ya yi yayin gidansu ba su yanta su ba, har yanzu bayin. Ina. Ina. Yadda duk hukuncin da muka faɗa a cikin nan haka yake a gunsu. Haka yake a gunsu. Tunda ya tabbata su ɗin. Tunda ya tabbata su ɗin. Ai kamar wani ne da na gamu da shi, ne masa gaisuwa ta mai babban ɗaki. Yake cewa ai ka san ni cikakken bawa ne. Ya ce ai shi sa wanda da Allah ya haɗa maka kai ni maka gaisuwa dan na san ko ba haka sai kai ta kunni. Na karatun sa ba.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah Ubangiji yana nufin an ya tuba alaikum, ya karɓi tuban. Na wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati, waɗannan da suke, wa yuridu alladhina, waɗannan da suke bin sha'awa ta rayukan nan nasu, su ne suke binta, su ne Yahudawa da Nasara ko kuma Majusawa ko kuma waɗanda suke aikata zina, suke nufin an tamilu mailan aziman, ku karkata, wato karkata wacce take mai girma, ku karkace ga barin gaskiya, ku je ku riƙa aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba dan komai ba, dan me? Ku zama kamar su. Idan kana da aboki wanda yake mashayin giya ne, in dai har za ka bi shi inda za a sha giya, to ko ta dubu nawa ce, in dai yana da kuɗi zai sai ma. Zai sai ma. Amma sunan an ba abin shan giya ba ce, ba zai ba ka ba. Saboda can sha'awarsa ce, yana so ya samu abokin dalmiya. Sun kana da abokin masanaci a kaza kaza. In dai za a je yadda za a yi zina, ko dubu nawa ne zai biya ka idan ka halaka, ku halaka tare. Amma an ba a can ba ne, za ka sai dai ka kwana da yunwa. Sai ce to me fa'idar bayarwa ko? Ba fa'ida. Nan ko akwai fa'ida. Dan kada ya shiga wata shi kada ya samu abokin shiga. Allah ya shirye mu. A su Majusawa sun kasance a gurinsu ya halatta mutum ya auri ‘yar uwar ‘yar ɗan uwansa da ya halatta. Ba ka aure Ɗan uwanka wanda ke uwa ɗaya ko uba ɗaya ka iya aura, a gurin su halali. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa musulmai wannan, kamar da muka karanta a jiya kenan, ya ƙuno na lil mu'minina, sai suke faɗe ga mu'minai ai cewa ku tuhallawna nikaha bintil amati wa bintil khalati, ai kun halatta wa kanku auren ƴar ƙanin uba ko ƴar wan uba ko ƴar ƙanin uwa ko ƴar yar uwa, kun halatta wa kawunan. Fala farqa bainahuma, sai ba babu bambanci tsakanin su, wa baina bintil akhi wal ukhti, da ƴar ɗan uwanka namiji da ƴar ƴar uwanka mace. A tunanin su ko ba bambanci. Mu ba Allah ne ya hana, da Allah ya hana, ai za ka kalli wani abin ya zama kazanta, abu wanda kazanta kuma abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, ko da ma wannan abu yana da tsantsar wato ba ta kazanta a cikinsa, ai kazanta ne kai da Allah ka ya haramta maka wannan.
Gaskiya.
Yanzu wani mutumin da zai yanka alade, kaga naman nan yana tashi ga kitse ina ci, kunnensa yana kaɗawa ta baya saboda jin daɗi da yake yi. Kai abun da gani kake uwa ka ya amai. Ba wai nan bai da daɗi ba, ba wai nan bai da daɗi, saboda kawai Allah ya haramta maka. Kaga saboda Allah ya haramta maka. Eh, to Allah ya ba mu dace.
آمين.
Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so ya yi muku rangwame, wato ya sauƙaƙa muku hukunce-hukunce na shari'a. Wa khuliqal insanu da'ifan, amma fa Ubangiji ya halicci ɗan adam wanda yake raunananne ne. La yasbiru 'an nisa'i wa shahawat, baya haƙuri akan mata. Saboda haka Allah ya haƙuri da annabi Adam ma ya yi haƙuri da Hawwa, balle mu kuma ana halittar da ya maka ya ganta ba an ne mika ba. Aka ce ka kayan sai ka yi, sai ka ba da sadaki, sai me sadaki? Aka ce ka yi wa annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wasallam. Ashe ga manzon Allah yana da haƙƙi akan dukkanin wanda ya fito daga ƙasa Adam. Tun daga nan za ka bauta, tun daga nan za ka bauta. Girman annabi Muhammad ya fi su wallahi duk inda kake tunani. Saboda haka ɗan adam ne, ina son mata, ina son mata. Ya ga kuma ka ga wani yana irin zara ɗin nan ka ce kai wani ai ya fiye son mata. To kai maza kake so, kai ma yadda kake so haka kake so, sai dai ko ba ma ya iya yi ba nasa mai zari ne ake cewa ko ga wannan ya ce kaza, ga wancan ya ce kaza, ga wancan ya ce kaza, ba kamewa, ba kamala ko ba kamala a ciki, abin da ba a so ya zama akwai yabba. Amma ni haka Allah ya yi zuciya ta kuma ba za ta bushe haka nan ba. Yanzu ka ga tsoho tukun matarsa ta mutu, amma ya yi irin rankwabawa ɗin nan, ya yi irin baka ɗin nan, zai gan shi yana zuwa gurin tsohuwa ‘yan uwarsa, yana zuwa zance. Kuma haka ya aure. Saboda haka Allah ya tsara zukatan nan. Allah ya ba mu dacewa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da ɓarna, wato da haramci a cikin shari'a, kamar ku ci da riba, ko ku yi wa mutum ƙwace, ko ku ci dukiyarsa da sata, ko ku ci da rashawa. Illa lakin an takuna tijaratu, sai dai idan kasuwanci ne a tsakanin kuka yi kasuwanci an taradin yarjejeniya a junan ku, minkum daga cikin ku, wa ɗibi nafsin, da jin daɗin rai, aka yi business ɗin, aka samu a yayi riba, aka ji daɗin abu, to falakum an ta'kulu. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku sai ku ci wannan saboda kun same shi ta hanya kyakkyawa. Amma fa sai mana wani abu kuma a gaba ya hana mu wani mummunan abu, ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku riƙa kashe kawunan nan naku, Irtikabi ma yu'addi ila halakiha, da aikata abin da zai iya bayuwa zuwa halakar da ranar, ayyan kana fi duniya aw al-akhirah bi qarinatin, ayyan kana, ko ya wannan abu ya kasance, ko ya kasance. Kaga mutum ce wato mai aure kada ya je ya aikata zina, dan ya san hukuncinsa shi ne a jefe shi. Kuma kada mutum ya je ya kashe wani ba tare da haƙƙinsa, ya san hukuncinsa a kashe shi. Kuma kada mutum ya je ya shiga cikin wani yanayi na damuwa, ya je kawai ya kashe kansa, to shi ma kada ya aikata wannan. Dan idan ya haka, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kare shi ba. Kamar yadda aka karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya hau kan dutse dan ya mutu, ya hau kwalkwalwa kwalkwalwa, kawai ya sullumo kansa, kuma bukatarsa dama ya mutu, kuma ya mutu a wannan abu. Ranar kiyama in an sa shi a wutar jahannama ko a sa'ira ko a lazza ko a haɗara, wanda dai Allah ya zaɓa masa, to wannan azaba za a riƙe masa. Kullum aikinsa ke ya kama dutsen nan tsaf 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 tsaf, kuma ba zai gaji ba. Kuma ba dutsen ba wai dutse ne wanda ka san shi ani ba, dutse ne na wuta. Amma ka zai kama yana hawa yana hawa, sai ya kai ƙarshe ya kuma sullumo. Ina tashi ko gajiya ba ne ba, haka ne sake. Haka wanda ya ɗauki ƙarfe ya buga wa kansa ya mutu. To shi ma wannan shi ne azabar sa ran gobe kiyama. Haka zai riƙa ɗaukar ƙarfen nan yana caka wa kansa, yana buga wa kansa, amma sai dai ba mutuwa. Amma haka zai ta caka wa kansa. Wannan shi ne sakamakonsa. Saboda haka ya ga ya yi masa dacewa a duniya ya aikata, to haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da aikata masa ranar kiyama. To haka ba wanda ya ɗauki abin sha ya je kamar irin giya giya, musamman mata, da idan an ce ba za a ba ta wanda take so ba, ko akwai wani ne mahaifin da yake ganin shi ya fi cancanta a gare ta, can wanda take kawa take cewa tana son sa, irin yaran nan ne masu kwashe gashin ciye daga nan gaba ɗaya, sitozo balatoni, irin askin balatoni din. Kuma suna tafiya akan titi za a ga duwawunsu, rabin duwawunsu a waje yake. Ya wannan tsarin yake ne, suwaga ko? Banda suwaga ɗin, ai suwaga ana ga shi ne matse wando ta kasa ko? To shi kuma sauko obizi ne wannan? Eh? Hands down. Hands down. Yawwa. Hands down. Kaga ɗan bel ɗin da ya riƙe duwawun ya ƙugun, to sai a ɗan saki bel ɗin, sai ya yi ƙasa, kaga rabin duwawun mutum a waje, amma da pant kuma. To haka yake zuwa gidansu ina kwambo, ga ƙaton agogo, sannan bayan ƙaton agogo an ɗan samu ɗan yankin nan haka da ɗan gayu, shi ma an ɗaura shi. Haka ba zai je ƙofar gidansu ya ce ana sallama da wani kwanci. Yanzu uban kirki ya ɗaura sai ba wannan. Dan Allah. Ba sanar ba ne. Mutum kaga ya zo ya zaka nan a sallah na wani da irin wannan kaya, duwawunsa bai da da'awa zahirin duwawunsa a waje, ba wai kuma daban ba ma. Ana idarwa na gashi ba nake sallah ka ba ba. Yace me yasa? Nace tsirara kai, saboda inda ka fitar tsiraicin kai. To kuma sallah ba a yi ta cikin tsiraici. Kuma alhamdulillah ya karɓi nasiha, idan sa kayan da suke za su rufe masa tsiraicin sai ya zo sa. Yanzu wannan in dai uba na gari ne ya ba ɗansa wannan, saboda Allah, kaga yaro yana tafiya, uba yana bouncing a kan ƙasa. Ba a ba a ƙoƙobar uwarsa ta haife shi ba, amma Allah ka za ga yana ƙoƙobarewa. Wai duk gayu ne wannan. Muna ganin gayu gayu. Amma kuma gayu in ka ɗauka sai ga na suwaye na Yahudawa da Nasara ne.
Wannan Tony ne su mawaƙan nan na Amerika, ya sunan zama Rewi Jones wani akwai na bayan nan da ake yi na mamanta sunan Bobby Brown, abu irin su Bobby Brown, su Michael, ko Michael Jackson bai irin wannan shiga ba. Ko Michael Jackson bai irin wannan shiga ba. Amma yanzu ka ga da yadda zamani sai nan ana yi wanda wacce duk ta sha biya wata ta ya sunan abu biya biya ta kashe kanta, to shi za a mayan mata mafi guba ta sha, sai dai ba mutuwa, kuma tana sha sai ta kasayar da duk kayan cikinta. Haka Allah ya ce mata. Me yasa ta yi? Me yasa ta yi? Bayan Allah ya ce wala ta so ki ayi ila ta ranka, ita ta je ta halaka da kanta haka kawai. To duk wanda ya kashe kansa sakamakon sai kuma Allah ba zai tausaya maka ba dan ya hana ka. Daga wata malam ce.
إن الله كان بكم رحيما.
Hakika Ubangiji mai jin kai ne a gare ku fi manihi lakum min zalika, cikin hana ku wannan abu.
ومن
Amma an kun hannu fa khalas, sai gafara, amma kun ki shi kenan akwai ranar kin dillanci. Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wanda duk ya aikata abin da muka hana shi dan ƙetare iyaka daga abin da muka hana shi, duk ya aikata halalin da muka halatta masa, wa zulman, da kuma zalunci, ya yi dan ƙetare iyaka da zulman da zalunci, Allah ya ce fa sawfa nuslihi naran, da sannan za mu shigar da shi wuta wacce za ta ƙona shi a cikin ta. Makana
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurin Allah. Allah ya shigar da kai wuta, ai shi ya fi komai sauƙi. Daidai na kiyama ba ta taso. In dai ka ƙi hannu. To saboda haka kuma man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Ko? Ba mun karanta kwanaki ba, annabi yake ga wata rana yake cewa almar'u ma'a man ahabba. Har ana zai ce ba taɓa jin daɗi irin wannan rana ba. To saboda haka in Balatoni kake kwaikwaya, shi kake so, shi kenan. Za ka tashi da Balatoni. In Tupac yau kuma waƙin da nake so tuno kenan, Tupac. Wajen shekaru 15, a ba ko ka manta shi ne? Yawwa, Tupac. In Tupac kake kwaikwaya, sai ka tashi da Tupac. Sauran mawaƙan ne yanzu ban san su ba. In su kake kwaikwaya kake yin shiga irin tasu, sai Allah ya maka da su, ku tashi tare. Sai ka tashi tare da su. Mu dai Allah ya sa mu koyi da mutane na gari. Dan ya zama mun tashi tare da su ranar alkiyama. Yadda ba za mu ci siyasa ba. Dan ka koyi da mutum na gari, ai abu na gari yake yi. An kai koyi da mutum mai ɓarna, ɓarna yake aikata. Saboda haka waye zai zama mai babbar riba ranar alkiyama? Na wanda ya koyi da mutum na gari. Allah ya ba mu ikon in tashani.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. In kuka nisaci manya-manyan zunuban abubuwan da muka hana ku, kamar kisan rai, kamar zina, kamar sata, kamar luwaɗi. Ibn Abbas ya ce kaba'ir sun kai kusa wato guda 700. Don kuka nisace su, nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku sayyi'atikum, wato ƙananan zunubanku da kuke aikatawa na yau da gobe. In kuka nisaci manyan, to ƙananan sai mu kankare muku su, mu shafe muku su saboda biyayya da kuke mana. Sannan abu na gaba ya ce wa nudkhilukum mudkhalan, sannan za mu shigar da ku mashiga kariman, wacce take mai girma, huwa aljanna, ita ce aljanna. Allah ya sa mu.
آمين. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
To kar ka ji an ce wai irin su sata, su zina, ka ce ai baka kai baka taɓa zina ba, baka taɓa shan giya ba, baka taɓa sata ba. Sai kuma kai mai hasada, kana zaton hasada ba ta ciki, ko kai munafiki ne, kana zaton munafunci baya ciki, ko kai annamimi ne, kana zaton annamimanci baya ciki. Dukkan kaba'ir ne wannan, dukkanin su kaba'ir.
Allah sa mu dace. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ya ce kada ku gurace abin da Allah ya fifita shashin ku a bisa sashi na daga ɓangare na rayuwar duniya ko a ɓangaren addini, ka kuma a ɓangaren addini ma ba bari ba ma rayuwar duniya kawai, har addini. Dan wani Allah ya masa falala a kanka, to ka riƙa neman wannan abin ya dawo kanka, shi ya gushe ga bare shi kanka. Bi Allah yu'addi ila tahasud wa tabaghud. Kaga matsalar? Kaga illa? Saboda abin da shari'a ta hango, idan kana cewa ni ma ina ma, ni ma ina ma, ni ma ina ma, to gobe yana iya yiwa daga nan kuma sai zahirin hasada ya shiga, ina ma abin ya gushe daga gare shi kai ya dawo kanka. Bisa karɓar iya a kawai da ma yi shakku an karta. Shi yasa aka ce kada kai nasi na alƙur'ani, kada kai haka. Sai Allah ya ce da rijal nasibun, kuma mazaje suna da wani rabo na lada.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Kuma mazaje suna da wani rabo na lada liman kasabu, dangane da abin da suka aikata, saboda abin da suka aikata na daga jihadi da wani da abin da suka aikata ko jihadi ko makamancin haka, su tabbata suna da lada a wurin Allah.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Amma mata ne kuma ba a wasu kuma suna da rabo, suna da lada dangane da abin da suka aikata na daga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da biyayyar mazajensu da kiyaye farjinsu. Duk in sun yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su babban lada. Wannan ayar sababin saukarta, Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, take cewa laitana kunna rijalan fajahadna. Take cewa ina ma mu ma mazaje ne mu fita mu jihadi. Ummu Salama wacce mijinta ya mutu, bayan mijinta ya mutu, gwarzo ne shi ma cikin tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan mijin nata mai suna Abu Salma, wanda su kunya suke kawo ke cewa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khayran minha. Sai Allah ka canja mu daga wannan musiba ta samu, ka canja mu mafi alkhairi da gare ta. Sai fa Allah ya musanya mata da mafificin mijinta, ba ma mijinta ba, wanda ya fi mutane da aljanu har ma mala'iku, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ganin kamar kuma akwai inda za mu zo mu magana akan wato suka da Yahudawa da Nasara suke yi wa wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa me yasa ya auri mata da yawa. Sai wannan su mun nuna ga za mu da takaitaccen bayani dangane da me yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya auri mata guda tara, wani dalili ne, kuma kowace mu ɗauko ta ɗaya bayan ɗaya mu ce ga dalilin da yasa ya aure. In kuma sha'awa ce suke cewa wani sha'awa ce, Annabi alaihi salatu wasallam sai da ya shekara wajen 50 da wani abu sannan ya fi fara auren matayen nasu da ya tara. Sannan duk cikin matayensa wace ce wacce take bazawara, wace ce wacce take budurwa? Sai da Aisha ce. In sha'awa ce, me yasa bai auri ƴan mata ba a lokacin? Ba ƴan mata ba, ba a taɓa samun wanda za su je suna son sa ba. Sai dai da yake shi nasa kyan ya sha bamban da na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi nasa malamai na Annabi Yusuf suna cewa nasa wato ba kwarjini. Yasa aka yi mace, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa da kwarjini a tare da shi. Yasa da wahala daga an zo an masa wannan magana gaba gadi. Don Allah ya nuna mana muna raye, rubama na yi gaba mu yake kara. Saboda Ummu Salma ita ta yi wannan, ta ce ina ma mazaje ne mu, matan manzon Allah. Ina ma mazaje ne mu, mu fita mu jihadi dan mu samu irin abin ladan da mazaje suke samu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Shi kowa da irin rabarsa. Kuma a nan aka mutunce da mu mu nisanci irin waɗannan abubuwa don kada ya bayi zuwa hasada da ƙiyayya da gaba makamantar waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Was'alullah.
واسألوا الله من فضله.
Wato Allah ya ce ku roƙi Ubangiji min fadlihi, daga falalar da tasa Allah ya ba.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Hakika Ubangiji masani ne ga dukkanin komai. Na.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Daga kowane daga cikin mazaje da mataye mun sanya musu magada to za su gaje su. Mimma taraka alwalidani, dangane da abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna da kuma al aqrabuna makusanta, lahum a gare su, min al na daga dukiya. Saboda kan an mutu an bar mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa da matansa da iyayensa. Ina da jiya muke wannan magana ta gado ko domin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa. Walladina
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Walladina aqadat aymanukum, haka nan da abin da waɗannan da rantsaran ku, abin da hannayenku suke kudurtawa na daga rantsuwa. Yauwa, saboda haka a lokacin jahiliya mutum ya buɗe baki ya ce wane zai gaje ni, ko kuma wane ya zama mun kulla matsala ta cewa za ka taimake ni, ni ma zan taimake ki. Kuma wani ya buɗe baki ya ce wane, saboda tsananin soyayya da amintaka, ce idan aka samu matsala ta kisa tsakanin familinka da family na, wani a familinka ya kashe ɗan family na, ko a family na aka kashe wani ya kashe a familinka, to wannan jinin banza ne, ba komai ba wani. Duk mun zafi da juna, mun zafi da juna saboda soyayya. Ko kuma a ce idan diya ta hau kanka, to kamar ta hau kai na ne, wa kazalika al'aks. To da ana yin irin waɗannan abubuwan a lokacin jahiliya. Ko kuma wani idan na mutu wani zai gaje ni, duk bayan ɗaya daga cikin tamanni ba, kaga yana ɗaya daga cikin tamanni. Ko kuma mutum ya ce da ni ala da muka, wato jini na yana nan a bisa da jininka. To haka da cikin irin a waɗannan abubuwa dan ya zama sun kulla kyakkyawar alaƙa a bisa junansu. Wannan shi yake rayuwa zuwa idan an yi yaƙi da wata ƙabila, ƙabila biyu ne suka yi yaƙi, amma in aka samu a cikin waɗannan ƙabilun sun yi irin waɗannan alƙawarin da wasu ƙabilun, to sai ga ya shigar da ƙabila wurin 10 ana yaƙi da ita. Sai ya shigar da ita wajen guda 10 ana yaƙi da ita, saboda ya ce da ni da muka, in dai an taɓa jininka to jini na aka taɓa, wa kazalika an taɓa na naka aka taɓa. Kuma in sun yi ittifaqi a kai sun yadda da haka, shine wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To in hakan ya ku ba atuhum nasibahum, a yanzu ku ba su rabansu na daga gadan nan da aka faɗa, shi ne sudus, ku ba su sudus. Inna Allah
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ubangiji ya kasance wato mai tsinka ne, mai shaida ne a bisa dukkanin komai dangane da halin ku da abin da kuke aikata. Wannan kuma ayar mansuhiya ce, an shafe ta bi kauli wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd. Ko ma'abota zumunta sashen su shi cancanta da shafi. Tun daga wannan ayar ta zama shi kenan wani ba zai gaji wani ba. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
الرجال قوامون, su mazaje ababen sallaƙawa ne, musallaquna, ababen sallaƙawa ne, ala nisa'i, a bisa mata. Za su ladabtar da su sun aikata ba daidai ba, kuma za su yi riko da su a bisa hannayensu. Da me ya zama sun zama Allah ya sallaka su a kansu? Bima faddala Allah ba'dhum ala ba'd, ga abin da Allah ya sanya shi ya fifita sashi a bisa sashi.
Ay bi tafdilihi lahum alayhinna bil ilmi wal aqli wal idrak wa ghayri dhalik. Dangane da fifitawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya wada akan su na daga ilimi da hankali. Nisa abun shaida ai kaga cewa aka yi musamman inda muka fito a cikin suratul Baqara ko idan ba a samu shaidun ba guda uku, ba a iya samun namiji ɗaya mace guda nawa? Biyu. Dan idan ɗaya ta manta, ɗaya ta tsaka ita. Da wannan malaman tafsiri sun yi nuni ga wasu daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mazaje akan mata. Daga ciki akwai ƙarin hankali. Za a ga namiji ana akalla dai za ka ga ya fifici mace hankali. Misali, da yawa yanzu za ka ga da an yi faɗa tsakanin mace da mijinta, in ta yi fushi, ta yi fushi, ta yi fushi, ba ta iya mallakar hankalin ta, ta ce, "Ka sake ni ma, ka sake ni, me ne ka sake ni? Wallahi ba komai, dubu suna nan suna jira na aure. Kai ma da ka zo ka aure ni, dawa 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 da mutum nawa ka kasa? To dan ka sake ni wani abu ne? Kuma na kaddara ma da za a ce to ya ce to na sake shi, na sake ki," sai ka ga ta yi haka, hankalin ya dawo a lokacin. Ta zai yi ta kuma ta riƙa tashi ba mu ta lalace. Ta durƙusa tana kama kafarka tana, "Kai min rai, kai min rai, kai min rai." Yanzu ko a nan ba bisa hankali ba, kai kaga an bisa ne. Amma sai ka ga an wanda miji so 50 wannan abu, amma ko ya waiwaye ta kalle ta ba zai, saboda hankalin ba iri ɗaya ba, ba iri ɗaya ba. Amma da za a ce suna tanka ɗin a duk unguwa da lakan da kullum a samu mace wacce za a sake ta guda 10 ana lakan waddin. Haka na ɓangaren addini, sun fi su addini, saboda ne su na isa akal waddini. Ai kaga addinin su ba kamar naka ba. Yanzu akwai lokacin da su ba za su yi sallah ba, ba za su yi sallah. Wani ke ƙi mutum lokacin sallah ya tashi, ya tashi ya yi sallah, kowa ya tashi ya yi alwala, haka ga bai tashi ba, aka ce, "Kai ma ka tashi ka alwala," ne ce wai haka yake saboda rashin sani. Irin shakiyan mutane. Kaga Allah ne kaddara wa namiji ya haila, amma suna ga suna tsaka da ibada sai ta yanke. Ba kuma dan Allah baya son su ba, dan haka yake so ya su. Yanzu azumin nan da dama da yawa za ka ga mata ba su yi ba. Wata wacce take yin al'ada sau biyu a wata ma, sai ka ga bai fi 10 za ta yi azumi. Kaga ko wannan ma a iya cewa a ɓangaren nan akwai yar tabaya, mace ba ta kai namiji ba. Wani wilaya, wani ce ma ita ga namiji ne yake ba mace ce take ba. Da shaida kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya wuce, da jihadi, wal juma'a, hatta juma'a ba wajiba ce akan mata ba, sai su zama su a gida su yi sallar su kan kaza. Haka na jama'a fitowa sallar jami'i ba ta zama wajiba a kansu ba, banda ma su yi a cikin gidajensu sa samun lada. Da ma kasancewar annabawa da sarakuna manya-manya da Allah yake sallaka su a duniya, za ka ga dukkaninsu mazaje. Daga gare shi abin da Allah ya fifita maza akan matan, Allah ya ce namiji ya auri mace huɗu fi duniya, a cikin duniya, kuma sannan Allah ya ba shi dubunnai ma a cikin gidansa na aljanna, ya ba shi hurul ain. Allah ya ba musu. To yanzu ya za a yi, Allah ga wata mata, a ce mace ta auri mazaje guda biyu, zai yi? Me yasa Allah bai ce su auri mazaje guda biyu guda biyu ba, ko su auri guda uku ko guda huɗu? Saboda a kare nasar tsatsa tsatso famu, a kare su. In wannan ya zo ya tara da ita yau a matsayin mijinta, ya fita ya gama kwanansa yau, wancan ya shigo gobe ya zo ya kwana da ita, da ta samu ciki, to nawaye nawaye da kuma kaga muna wani nuna musu wannan kishin da suke kaza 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 kaza. Ina ma cewa aka yi mace ta aure namiji biyu ko uku, da kaga kutuko, da kaga kutuko. Namiji ya shigo ya ga wannan namijin ya fito daga ɗakin da matarsa ce, Shi ma kuma zai shiga hanya za a zauna lafiya kuwa? Ai ba zama lafiya a rayuwa ta wannan. Duk wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita da namiji akan mace, ba wai dan Allah ya fifita namiji akan halitta ba. La, mun ji wasu daga cikin abubuwan, kuma sauran Allah shi ya bawa kansa sani. Na'am, wani ma an faɗo to ka ji wata daraja da sauran abin da suke ciyarwa a kansu, shi ma ya sa a yi fita. To ya kuma aka samu akasi, ya zama macen ce take ciyarwa, to ta zama ta fi ka ɗaukaka kenan, ita ce a kanka? A ba ita ce a kanka ba, saboda sauran wuraren ka fifice ta, illa nan dai ka zama rago ne kawai, ragon maza. In kuma larura ce ta same ka wannan da ba aka kake ba, to nan ai ita ma ka ga ba za ta iya buɗe baki ta maka gori ba, za ta iya buɗe baki ta maka gori, ta maka gori. Kuma ko yanzu kai irin auren nan da ake cewa da sunan sa ba lashimoni, lashimoni, auren jari ba, ka aure hajiya kenan. In kana son ka kuɓuta da mutuncin ka, to riƙa kawo kayan cefane, riƙa kawo kayan cefane. Amma in ba ka wannan kace da ita za ka dogara, to ita za ta sake ka wata rana. Ita za ta sake ka. Ai ta yi ma kuɗi ta ce ba ka za ka bani kuɗin sadaki ba, shi ke nan gashi ba ta sake ka ba, ke nan shi sai ka kawo gaban ka. Amma an ka san kan gadon abin, to riƙa yin cefane, kar ka yarda da cefanenta, kuma ka tsara gidanka duk talaucin da Allah ya maka, ka tsara gidanka. Wannan fifikon da Allah ya fifita ka a kanta, to riƙe shi, riƙe wannan daraja. Na ce wa lil rijali alaihi na daraja, ai daraja ya ce. A Hausance ma mun san daraja wata babbar a baki, balle a Larabci. Na'am.
والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Salihatu minhunna, wato managarta daga cikin su matayen, qanitatun, masu biyayya a bisa mazajensu, hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye farjojinsu da wani farjinsu a lokacin da mijinsu yake nan da lokacin da baya nan, bima hafiza hunna Allah, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su, haisu ausa alaihin azwaja, yayin da ya yi wa mazaje wasici a kansu cewa ku kula da su saboda raunana ne, iskar su ne nisa ko wani hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam. Wallati takhafuna nushuzahunna.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Waɗannan da kuke wato jin tsoron nushuzin, wato takardarancin nan nasu, aka samu wasu mata la yansari, ba sa sarrafa takadarai ne, ba abin da ya ja wa su saba wa Allah, su saba wa mijinsu. A kawo ce bana da kitin girkin, in ta tashi tsiya ke ne ta ce a shana ce ba, saboda rashin mutunci. Duk kayan girkin ka haɗo ka kawo, amma Allah ya ta tashi aikata wannan dare ta ce a gana ce ba, a gana su ne biyar, sai ta ce ba. Kuma ka ce ta hana girkin, sai ko ya zan yi, zan kunna kaina da kaina ne. In ka ji wannan ka san akwai wani abu, ka san akwai wani abu. In ba ka so wani abu ya faru, sai ka shafa a kanka, ka fita ka siyo a shana, sannan ka fita ka ɗaura da maka samu abin da za ka ɗan kora ka ko ka ranka ya ɗan yi sanyi gabanin ka gama girki. Kai wa ruwan wanka ba bai ba ka ce ba. Duk waɗanda ka yi ta ƙadaranci ke nan, ƙadaranci ke ni ba bai ba ka bace. Yanzu kai wannan kalma ai kai ma ka san akwai wani abu. Duk wani hanyoyi ne na fitina take nema. Ko kuma kayi kayi kana son za ka tara da ita, amma an taima wani dunkulen da duk wala duk ƙarfin ka ba za ka iya fita ta. Haka ba Ne a gurinka makwabta su riƙa jiyo ihu cikin dare? Ai ba mutuncin ka ba ne. Ba ma da dare ba, ko da rana ne. To yanzu wannan da take ma wannan abin, ya za ka yi da ita? Ya nuna za ka ji daɗin zama. Wannan shi ne ake cewa nushuz, saba wa Allah. Ba duk da sha maka hukunci ne Allah ya ce fa'izu wannan, ku tsoratar da su Allah, ku tsoratar da su a gaya mata Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, ya ce kaza, ina da haƙƙi a kai. Daga cikin haƙƙi na a kai, in na neman ki ko a kan tozar raƙumi ne, saboda tozar raƙumi ai abu ne ɗan ƙanƙani haka, to ko a kansa saboda ƙuncinsa na nemi mallaka mu. Amma ya aka kai na in ta musu ba ke da shi ne sannan Isa wasu sannan Isa wasu Allah shi kansa, Allah ya gafarta. Sarkin wa'azi ke nan ko sai ta kwanta. Wato wani malami, wani bawan Allah, an ce karama ta motsa, kawai ya tashi yana tafiya kan iska, yana tafiya kan iska hatta kan saman gidansa ya wuce. Matar ta gan shi. Da ya dawo gidan, sai take ba shi labari, an yi wani bawan Allah ba irin ku ba, wani masoyin Allah yana sa sa har a iska yake yawo ga gidan. Allah sarki, ai ni ne da haɓa shi yasa ban na gan shi a karkace. Shi yasa na gan shi a karkace, tsayuwar ba ta yadda ake da buƙata. Mata, Allah ya raba mu da ba za a ce dai ai an yi an hau kan layi. To wajuruhun, kaga mataki na ɗaya a yi musu wa'azi, mataki na biyu a ƙaurace musu. Malamin Allah ya saka maka alheri, yana cewa ba kana ɗakin ƙasa tana sama, ba kana tsoro tana ɗaki, sai dai zama kana kan gado tana ƙasa, ko kuma ita tana ganin kana ƙasa, ko kuma tana cikin ɗaki a kan gadon kai kana falo. A inda ta gaka ta san akwai wani, ta san akwai wani. Amma wata ta kadara ma Allah ba abin da ya sha mata kai da ita ma za ta kaurace ma, za ta kaurace ma. Ka ji mataki na biyu, fil maraji, a gurin kwanciya kaurace musu. Sannan mataki na uku, wata ribuhunna darban ghayra mubarrah in lam yarji'na bil hijra. Sai a dake su, amma duka ba mai cutarwa ba, an musu da daga wannan ƙauracewar da suka yi ba, amma ba da an yi abin a kai kuku ba na sai an waɗannan matakan. Duka shi ne na kuma kar ka zage ƙarfinka, Allah ya gafarta mana. Kamar yadda ka kunna rediyo za ka ji katon garbi ya zage yana zandama wa matarsa ko ya mata luhu-luhu a fuskar ta. Zo tana nuna wa ɗan jarida, tana cewa ga abin da ya yi. Har ɗan jarida in ka samu irin masu ɓafan nan, to ya yi miki dukan? Ta ce wannan ya kula hannun sai ya dinga dukan fuskata. Wani ma har taɓa yara da ya wuro saboda ta kai ki ƙarshe. Zarfan gairu mubarrak, ba da cutar. Wasu malamai suka ce wai ɗan gefen rigar ka kamar babbar riga tuna ko wanda ba kya ji wannan kin ci gidan ko wannan dukan me zai mata? Ko tsintsiya ka haɗa yanzu guda 10 ne za ta ci wannan? Ba abin da za ta samu dai ɗan abu ne, amma ku yi haƙuri da Allah masu jina. A samu ɗan abu wanda in an doka ɗin jikin zai ji an daka. Amma shi ma a nemi gurin da ba fuska ba, kuma a nemi gurin da yake ba guri ne na in an yi dukan za a halakar da mutum. Sai a yi mata wani in ta shi kenan. Fa in ata'anakum, Allah ya ce
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Idan kun musu akan wannan wa idan sun bi ku suka dawo suka tuba suka daina wannan abu, to ba ku da wani tafarki, ba ku da wata hanya a bisa yadda za ku doke su. La Maɗaukaki ne kuma mai girma ne shi, saboda haka ku tsorace shi dan kada ya muku hukuma in kun zalunci mata ne. Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Ku jagorori da jagorori ake magana, wato iyaye, auliya da kuma. Idan kun san akwai wani saɓani a tsakanin mace da mijinta, yau da gobe, wancan ta kawo ƙara ko wancan ya kawo ƙara, to fa su ilayhi ma bi ridahima, ku aika zuwa gare su amma tare da yardar su. Hakaman min ahli, a samu wasu mazaje adalai daga ahalin mijin, wato ahalinsa, wa hakaman min ahliha, a samu wasu mutane wakilai daga ɓangaren su ma matar, kowanne ya ba da wakilci. Shi ɓangaren namijin ya gaya wa su wakilan su cewa to kun ga abubuwan da suke faruwa, kuma ma za a gaba ɗaya ba su sai a yi, kun ga abubuwan da suke faruwa, amma na yi, na yi, na yi, na yi, na yi. Amma in har abin ya kai sai an yi saki, shi kenan na mallaka muku saki ɗaya. In ya kai har sai an yi saki, tunda na yi, na yi, abin ya kiya. Ita kuma a ɓangaren ta shi kenan, to ga abin ya kai da zafi tun da aka yi kullum tashin hankali, ba zaman lafiya, na yi, na yi, na yi, na yi, abin ya gagara. Yau dukan yau na daban, gobe na daban, na gata daban. Sannan zai shawo giya ya zo kan gadona, a nan zai kwara min da amai kullum cikin wanki ne. Ga zagi na cin mutunci na uwa na uba, ya zan yi da shi? Kuna gani kullum ramewa ne, ku duba kasusuwa na gashi. Saboda haka in ta kai sai an yi hulɗi, ni na yarda, ga sadakinsa ku ba shi kenan. Allah ya fitar da masana ta shi kenan, sai su kuma su je su zauna. Idan sun ga maslahar za ta yi a ci gaba da zama, sai su kira su sake wasu sulhu, khalas, intaha al. Amma a nan wannan zama an san ga lallai rabuwar ita tafi alkhairi, shi kenan sai a rabu nan a zauna lafiya, nan kada ɗaya ya kai ɗaya wutar jahannama.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Idan sun yi nufin, wato alhakaman, su waɗannan masu hukunci daga ɓangarorin nan guda biyu, ko kuma masu malaman ma'auratan suka ga cewa akwai islahi a zaman tafiyar auren, to yi wa dukkan lawa bainahu, sai Allah ya dakatar da su a ciki, shikenan su dawo su suka gaba da zama, babu magana sai. Inna Allah
إن الله كان عليما قديرا.
Hakika Ubangiji ya kasance masani da dukkan komai, khabiran shi ne mai ba da labari da abin da yake bayyananne kamar wanda yake abin da yake koyayye kamar wanda yake bayyananne. Na'am.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wa la tushriku bihi shay'an, kar ku tara bautar Allah da komai, wa ahsinu
وبالوالدين إحسانا.
wa ahsinu bil walidayni, ku kyautata wa iyayenku ihsanan, kyautata ta kowane ɓangare kuwa, ta kowane gefe kyautata wa iyaye, kada a tozarta, kada a wulaƙanta su. In mahaifanka, na san dai ni a hankalina masalan babu wata sana'a ta halaliya da ta fi ƙasƙanci fiye da ɗaukar kashi. Ni dai a fahimta sana'a ta halaliya fiye da ɗaukar kashi, wanda yanzu ne aka samu ci gaba ma ko har ake ɗauka a mota, amma da ba ake ɗauka ba, haka ake ɗauka. Kuma ka je ka tatta su gurin masu Allah ya gafarta masa, akwai shugabanci sosai. Wallahi akwai shugabanci, shi ne ciyama masarafa, shi ne ciyama, akwai kuma manaja, ina nan wani mai zube haka, ina nan har yau. Saboda haka in shugaba ya baya nan, Allah ya kyauta maka, to sai a sami manaja. Akwai shugabanci. A fahimta ta shi ne sana'a mafi kaskanci. To duk da haka a sai ka ga in mahaifinka shi ne sana'arsa, to ka bi mahaifinka.
Dan da wannan sana'ar ya auro mahaifiyarka, wannan sana'ar ya samu abin da ya ci na tsantsar halaliya, lokacin da yake tara da mahaifiyarka aka samu amini aka sami shi ne ji kunyar sana'a ba, kai ne za ka ji kunyar ka cewa na babanka ne. Sannan duk kaskancin wannan sana'ar za ka taɓa waye gari ka ce ka canza baba ne? Abadan, abadan, ba abada. Baban nan naka dai shi ne baba. In ma ka je ka aro sunan baban wani, a ƙarshen gori ma ya ishe ka, gori ma ya ishe ka. Saboda iyaye ba a ba wulaƙantawa. Allah ya yi mana umarni da mu bi su, kada mu saba musu. Dukkanin irin kaskancin da suke da shi, kada ne sa mu saba musu. Wani zai kurba.
ولذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Allah ya ce da makusanta na kusa su ma a taimaka musu, a kyautata musu, a kyautata wa marayu, a kyautata wa miskinai da makwabta waɗanda suke na kusa a gurin nasaba da gurin maƙwabtaka ta gida. Babu da ku ɗaya ko ba a maƙwabtaka ɗaya ta haɗa ku, wannan shine a jari zurfa. Wal jari junubi, da makwabci wanda yake manisaci, manisaci ya nisa daga barinka, da kuma makwabci wanda yake na nasaba, amma nasabar ta yi nisa ba ta kusa ba. Musamman misali a ce wannan ai ɗan jikan kakata ne. Aka abin sai ya tsaya ma an yi tunani waya yake ne haka. Shi ne makusanci wanda yake na kusa na nesa. Wasu bil da aboki na dabtar, wato aboki wanda tafiya ta haɗa ko wanda wurin sana'a wuri ɗaya ne aka ce, ko ba amma matarka duk tana ɓangaren misali ne. Wani misali da ɗan tafarki alamun kafin fi safari, wanda ya tsinci kansa a yanayi guzurinsa ya ƙare a tafiyarsa. To duk wayannan Allah yana cewa a kyautata musu. Amma malakat aymanukum min al-ariqa, kai har bayan da kuka mallaka su ma ku kyautata musu. Inna Allah
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Hakika Ubangiji baya son wanda ya kasance mai takama, muhtalan, mutum mai takama. Duk inda ya shi mutakabbiri, ya zama yana jiji da kai, ba wanda ya isa sai su, ai su ne wani, ai su ne wani, ai su ne wani. Fakuran ala nas bima utiya, kuma ya zama mai alfahari akan mutane da abin da Allah ya bashi. Amma aka ba ka shi banda wannan ma da aka ce fakuran da abin da Allah ya bashi, wani kuma talaka za a gani mutum, amma sai bala'in takama da girman kai na tashin hankali. An ka ce sa hannun ka fito min da ₦100, duk aljihun guda huɗu ko guda biyar in ya lissafa abin da yake ciki ba zai kai ₦100 ba. Amma sai tinkawo da jiji da kai, ba wanda ma ne shi ba, ya san yana da shi, ai ya yi wasu ji da kai. Amma kada me za ka yi jiji da kai da mawo a rigar ta ka koko da ɓaci a silifar da yake kafa ka, shi za ka yi da shi za ka yi girman kai? Ai ba karamar lalacewa ba ce ka samu talaka mai girman kai, ba karamar lalacewa. To wa za ka yi girman kai? To me shi ma da aka ba shi ga abin da Allah ya ce, kada ya girman kai, saboda wannan sifa ce wacce take ba ta sa ba. Kuma duk wanda ya karɓi wannan sifa ya wallahi sai Allah ya fara da shi. Saboda ai suna cewa wal kibriya sifatun li rabbi, girma sifa ce ta Ubangiji. Amma ka ɗauke ta ka yaɓa a kanka, ka ce kai ka isa ba wanda ya isa, a akwai gyara. Akwai isasshe, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ɗan adam ɗin ba akwai isassu, akwai isassu wanda in sun zo kai ba kowa ba. Yanzu.
Sarkin Kano ya zo gurin, duk kuka tashi kuka je kuka taro shi, ana tsare wannan, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Bayan ya zo ya zauna, sai kuma a ce ga sarkin musulmai ya zo. To har sarkin Kano na kula ga duk kun tashi kuma an je an taro sarkin musulma. Gaba ba da gabanta ba, gaba da gabanta. Kuma yanzu idan mai gabatarwa ya zo, MC ya ɗauki lasifika, sai ce to mune wa mai martaba sarkin Kano barka da zuwa. Mai martaba ne shi sarkin Kano. Amma da wasu sarakunan a gurin, duk wannan kalmar ta martaba ita zai dankaya musu. Amma in ya zo kan sarkin musulmi, to ba zai ce mai martaba. In ya ce mai martaba ya daidaita su kenan. Sai dai ce mai alfarma. A nan duk su ba su da alfarma. Duk ba su da alfarma. Alfarma ta zama ta zace shi kadai. Sai dai ce mai alfarma sarkin musulmai. Kaga ya bambance su, ya bambance shi da su. To gaba da gaba, alhamdulillah. Allah ya ba mu dace.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
يا رب اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. أجب دعانا مولانا، أجب دعانا، وارحمنا يا الله. اللهم برحمتك ربنا وقنا شر ما همنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهالينا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.